Akwai hadisin da ya zo muttafaqun alai wanda annabi yake cewa ma yusibul mu'mina min wasabin, duk abin da ya samu mumini, sai annabi ya ƙirga ya ce hatta gajiya. Kaga alwasab shine at-ta'abu, haka kurum ka ji ka gaji, in banda musulmi babu wanda yake da wannan gatar. Da ka ji ka gaji sai Allah ya ce ku rubuta mar lada. Yaya musulmi zai gaji? Ya ce a rubuta lada. Wala nasabin, manzon Allah ya ce haka nan rashin lafiya shine almaradul lazim, ciwon kai ne, zazzaɓi ne, kaga kana ta fama da jinya, saukin ya gagara. Duk wannan jinyan da kake gani kafara ce, Allah yana ta goge laifinka ana rubuta maka lada. Annabi ya ce wala hammin, har damuwa ita kanta, don akwai lokacin da damuwa za ta same ka, cefane ya gagara, wannan damuwar sai a rubuta ma lada. Wala hazanin, ko bakin ciki, min amradul batin, kaga kenan wannan ya shafi cuta da take ɓoye, babu wanda ya sani sai Allah. Wala gammin, da takaici wanda zai samu dan adam, takaici da zai sa zuciyarka ta ɓaci, ranka ya ɓaci. Wala adan, manzon Allah ya ce to hatta wata cutarwa yalhaqu bi shakhs min ta'addi ghairihi alai, wani haka kurum ya zo ya mare ka ko kuma ya dake ka, ko a samu da abin hawa ya shure ka,